من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna babul amalu fi jami'in salati, haka ne ko? Kuma a satin da ya gabata wancan mun yi hadisi na 400, 401, za mu tashi hadisi na 402, shafi na 91 a cikin littafinmu na Muwaɗɗa na Imam Malik, shafi 91. Ina ganin in dai ba kuskure ne ba, za mu tashi hadisi na 402 daidai. Hadisi nake cewa haddathani an Malik an Nafi'u an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya'ti Quba'a rakiban wa mashiyan. Haka ne? Hadisi ne ingantacce. Wannan hadisin na kallon mazajen hadisin ma'arufai ne a wurin mu gabaki ɗaya. Dan duk wanda yake karatun Muwaɗɗa na san ba sai ka faɗa masa waye Nafi'u ba, waye kuma Abdullahi bin Umar ba. Kusan mafiya akasarin hadisan za ka zo ka tarar mafiya akasari kakan zo kusa da su ɗin. Nafi'u, Abdullahi bin Umar. To, abin da yake ƙunshi a cikin hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Quba. Quba tsakaninta da garin Madina kilomita mil 3 ne ko kuma mil 2, ya danganta ga yanayin zamani da kuma ƙidayar da aka yi. Amma dai tsakanin Quba da kuma Madina salasata amyal shine mil ne guda 3 tsakaninsu. Idan mutum ya taɓa zuwa Madina, wala Allah ya je Quba. Ga wanda suka je babu ja in ja wajen ya fahimci ina ake kira ne Quba, tunda akwai masallaci a Quba ɗin. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa Quba rakiban wa mashiyan, yakan hau abin hawa ya je, kuma yana zuwa a ƙafa. Ina fata an fahimta. Ita Quba ɗin wato unguwa ce asali na ƙabila wannan Banu Amr ɗin da muke faɗa. Za ku ji an ce manzala wani yana yin sallar la'asar kan nan ya je can wayannan Banu Amr ɗin nan bin Auf, ya zo ya sallah a can gurin. Ya same ta wa shamsu mai hayya. In ya sallar la'asar a nan Madina kafin ya je can ɗin, in ya sauri kamar da ya zo a cikin Muwaɗɗa ɗin, yana samun rana tana nan dai bata faɗi ba. Saboda tsakanin garin Madina da can mil 3. To ita kuma Qubar rijiya ce asali aka take da wannan suna ta me, ta Quba ɗin. To kuma sai aka sanya wannan masallaci da suna Quba ɗin tunda kusan jikin ta take. Wallahu a'lam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zuwa Quba domin shi ne farkon masallacin da aka fara assasawa kafin masallacin Nabawi na Madina. To shi yasa a cikin suratul Tauba Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewar masallaci ne da ke ussisa ala taqwa, an assasa ta akan tsoron Allah. Duk da akwai hadisai da suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi wace masallaci ne aka assasa shi akan taqwa, sai ce masjidi haza, wannan masallacin nawa shine masallacin Madina. Ina fata an fahimta. Amma dai duk babu ja a ciki, ba sai an faɗa maka ba, ai masallacin Madina shi ma ussisa ne ala taqwa. Wannan ba za a zo a ce da ku akwai ikhtilafat a ciki ba, yana ba da amsa ne. In dai taqwa ce, masallacin Madina an assasa ta akan tsoron Allah ne, haka ma na Quba an assasa ta akan tsoron Allah ne. Ai wanda ba assasa ta kan tsoron Allah ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a rushe ta. Ita ce muke kira masjid ne Dirar, wanda shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata mana labarinsa. To kenan masallacin Madina an assasa ta akan tsoron Allah. Da haka in manzon Allah yake wannan masallacin aka assasa kan takawa, wannan baya kore cewar shi ma masallacin Quba an assasa ta akan me? Takawa. Kuma fihi rijalun yuriduna ayyami yatadahharu, akwai mazajen da suke da nufin tsarkaka. Amma dai mafiya akasarin hadisai ingantattu suna mana nuni akan wannan masallacin na Quba shi da ake magana a cikin wannan suratul mai Tauba. To gurin yana da daraja wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa masallacin Quba rakiban wa mashiya.
Wataran yana hawa dokinsa ko kuma a bar hawarsa, wataran kuma ya tafi a ƙafa ya je masallacin Quba. A wata ruwa da ke cewa fa yusalli fihi raka'atai, sai ya salla raka'a nawa? Biyu a ciki. Akwai ruwaya ta Imam Muslim daga shi Abdullahi bin Umar cewa manzala sama ya ati Quba kulla sabt, duk ranar Asabar yake zuwa. Ina fata an fahimta, kenan yana zuwa Quba ranar me? Asabar. Kuma yana zuwa Quban rakiban, wani lokacin a bar hawa, wani lokacin kuma sai ya zan cewar ya tafi a kafa ɗin ya je. Kan nan ba yana nufin cewa kai ma in ka tashi za ka je Quba duk ranar me? Asabar ba. Wasu ka ce dalilin da ya sa manzon Allah yake zuwa ranar Asabar saboda aka yi sallar Juma'a akwai jama'ar da bata samu sun zo Juma'a ba. Manzon Allah sama na zuwa gurin domin ya yi interacting da mutanen Quba, a kuma duba su waye da su waye ba su je masallaci ba, kuma menene yake faruwa, rashin lafiya ne, wani irin uzuri ne. Manzon Allah yakan tattauna da mutanensa. To za ku san waye manzon Allah ma daga nan da yayi yake mulkar al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama, zai je ya dan tattambaye su ko akwai wasu matsaloli, kamar inda wasu malamai suke kallo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa wannan masallacin ne na Quba ranar Asabar ba ran Juma'a ba, domin a tattauna da mutane kuma a yi tambaya akan waɗanda ba su samu sun zo mai masallaci ba. Domin a lokacin zuwa masallaci na daga cikin abin da ba a yin wasa da shi, har in ba a ga mutum ba akan tuhume shi da abubuwa da dama. Ina fata an fahimta, mutane haka suke. Wataran manzon Allah ya kawo ziyara ma a garin Madina, ziyara ya kawo kawai cikin unguwar sai aka samu wani mutum guda ɗaya bai zo ba. Da manzon Allah ya tambaya a kansa suka ce munafiki ne, domin su abin da suke gani a ce manzon Allah ya zo kuma ka ƙi zuwa. Amma sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba haka ba ne, ai ba za a kira shi ne a munafiki ba, domin ya ce ni ba a aiko ni in buɗe cikunan mutane ko kuma kirazansu ba. Ina fata tunda dai mutum yana kalmar shahada a bar shi har yanzu dai a matsayin wato musulmi, wannan babu canji a kai. Ina fata an fahimta. To da haka manzon Allah na zuwa masallacin Quba kuma yayi sallah a cikin ta. To shi yasa a cikin hadisi aka ce shi ma kana Abdullahi Ibn Umar ya fa'aluhu. Abdullahi dan Umar shi ma na aikata, ko sai Ibn Umar da ƙoƙarin koyi da manzon Allah kuma shi ma yana aikata. To da haka zuwa Quba din a je ayi sallah tana daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da akwai hadisai da aka rawaito kan falala ta yin sallah a masallacin mai Quba, wanda yake akwai ɗan matsaloli cikin asanid na hadisi. Ina fata an fahimta. To amma dai akwai magana wacce take ingantacciya daga bakin Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda ya zo a cikin littafin Akhbarul Madina ko kuma Tarihul Madina na Umar ibn Shabba. To amma bayan shi, kafin shi din, za mu ce da ku akwai hadisai waɗanda aka rawaito akan falala ta ita wato mu ce da ku Quba ɗin. Ina fata an fahimta ku, da kuma yin sallah a cikinta. Akwai hadisi na kamar su Sahal ɗan Hunayfi, akwai kuma hadisi na shi Usaid ibn Hudhair ko kuma Usaid ibn Hudhair, waɗanda suka nuni a cewa duk mutumin da ya je masallacin Quba ya yi sallah raka'a biyu a ciki, to ta adilu umrata, kamar ta yi daidai da ya umara, ko kuma yana da ajar umarata, yana da lada na yin umara. Akwai hadisi na Ka'ab ibn Ajura, shi ma duk bai inganta ba ne. Na Ka'ab ibn Ajura din akwai yan maganganu a kai, wanda ɗansa ne rawaito a gurinsa, shi kuma ɗansa jikansa. Ina fata an fahimta, ya rawaito daga wajen Ka'ab ibn Ajura ɗin, wanda shi Ka'ab ɗan Ajura ɗin a ruwayarsa yake cewa duk mutumin da ya yi tsarki ya yi alwala kan nan ya tafi masallacin Quba ya yi sallah raka'a nawa? Hudu. Shi bai ce raka'a nawa ma, biyu ba. Ya ce to yana da lada irin na umara. Ina fata an fahimta, yana da lada na ne na umara. To shi kuma wayannan mace da ko falala ce da aka kawo na shi sallah a masallacin mai Quba. To duk da wayannan maganganu ne da Babu tabbaci akan ingancin mu ce da ku ba su ma inganta ba, amma dai yana mana nuni akan cewa dai Quba da tana da daraja tun da har manzon Allah na ne yawan zuwa gurin ta. Manzon na ziyartar wato masallacin Quba ziyarta ta musamman. To amma kuma da kansa yake cewa la tashuddu rihal illa ila salasatin masajid, cewa kada a yi wani a yi guzuri na musamman a ce za a tafi wata ziyara ta musamman sai zuwa ga masallaci guda uku. Daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi ya ambaci masallacinsa, ya halarci masallacin harami, shi kuma Baitul Maqdis shine Masjidil Aqsa. Nan ne ake iya zuwa abin da ya ce a cewa kenan la ta'amul matsi, ba za ka zo kai wani shiri na musamman ka kwashi kayan ka kai sauransa ka tafi ba. To kuma gashi an samu yana zuwa Quba din, kuma zuwa na musamman, kuma ya je yi ibada a cikinsa. To wasu ka ce Quba kamar tafiya unguwa ce. An gane me nake nufi? Tsakanin garin Makka da tsakanin Madina da kuma Quba ɗin unguwa ce a cikin garin mai Madina a wannan lokaci. Tun aka ce da kai mil guda 3 ne, kaga ai ba guri ba ne da yake da me irin nisan gaske a wannan lokaci, musamman al'ummar da suke da lafiya irinsu. Ina fata an fahimta. To za mu ce da ku kuma kamar zuwa unguwa ce. To wasu na ɗan maganganu nasu wannan, ku je ku tambayi malamai za su muku bayani. Suna kallon kamar irin ana bayani ne akan annazar, shine bakance. Idan bakance kai za ka yi sallah a Quba to sai a Masjidil Haram to sai ka yi. Idan bakance kai za ka yi sallah a nan masallacin Madina sai ka yi. Idan ka yi bakance za ka yi shi a Masjidil Aqsa sai ka yi. Amma idan ka yi bakance za ka yi sallah a wani masallatan, to shi kuma wannan ba a wajabta maka shi, domin shi la ta'amalu matsu ilaiha, ba za a zo a ce wai sai ka wani shiri zuwa gare ta din ba. Ina fata an fahimta. Amma dai ala ayyi halin da ya tabbata magana ce la tushiddu me rihal illa ila salasati me masajid, masallaci guda uku ne ake yin shiri na musamman mutum ya tafi gurin su. To amma kuma yana zuwa Quba. To shi ne wasu malaman suke kallon to idan da mutum zai yi tafiya mai nisa kamar daga Najeriya ya ce shi kawai ma yuridu ilal Quba, ba abin da yake da nufi sai mai Quba, domin ya je ya yi mai sallah a cikinta, to suna kallon wannan la ya juzu, kamar ya zo da abin da yake bai dace ba. Amma kuma mutumin da yake akwai abin da ya kai shi garin Madina, kuma daga nan ya ce bari ya je mai Quba, to wannan ya dace da sunnarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma mutum ya kalli magana ta Sa'ad dan Abi Waqqas, Sa'ad dan Abi Waqqas cewa yake wallahi shi ya je Quba ya sallah raka'a biyu, ya ce ahabbu ilayya, ya fi soyuwa zuwa gare ni akan in je Masjidil Aqsa marratayn so biyu, in ji shi. Ya ce da mutane sun san abin da ke cikin Quba, da mutane sun yi shiri na musamman. An gane me nake nufi? Na musamman su haura kuma a yi tafiya ta musamman domin a kai ga wannan Quba ɗin, in ji Sa'ad ɗan Abi Waqqas. Kuma isnadi ya inganta zuwa gare shi. Da haka shi ra'ayinsa yana kallon wato yin sallah ma a Quba, ina fata an fahimta, yana kallon kamar tafi zuwa Masjidil mai Aqsa, shi Sa'ad ibn Abi Waqqas kuma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dai ala ayyi hala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci masallaci guda uku waɗanda sallah a cikin su yafi kowanne, kuma sun ninninka kowane masallaci wajen ɓangaren ibada a ciki. Akwai Masjidil Haram, akwai shi Masjidil Madinatul Munawwara, akwai kuma Masjidil mai Aqsa. Sauran masallatan in kai sallah dai yanda kake samun lada a kowane masallaci haka zaka samu. Don haka sallah a masallacin Quba bai bambanta da sallah a Najeriya ba. An gane me nake nufi? To amma kai ziyara masallacin Quba daga garin Madina ko daga kusancinta, to wannan kuma wata sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi tana da lada ta musamman. Yin raka'a biyu a cikin ta kamar yadda manzon Allah yake yi, to shi ma aiki ne na lada domin koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma niƙar gari daga Kano ko daga Abuja, Najeriya, ka zo ka ce kai dai kawai ka nufi me Quba domin ka je ka kai ziyara ta musamman, wannan la ya juzu, don ba a yi wa wani masallaci wannan in ba Masjidil mai Haram ba ko kuma masallacin Madina ko kuma Masjidil Aqsa. Ana tare da ni? To wannan dai shine. Da haka wannan hadisin da muka karanta, Shine hadisi na Abdullahi Ibn Umar wanda yake ci haddathani Maliku an Nafi an Abdullahi Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi kana ya'ti Quba rakiban wa mashiyan, yana zuwa Quba yana kan abar hawa kuma yana zuwa a ƙafa sallallahu alaihi wasallama. Kuma mun faɗa muku a sauran ruwaya na Musulmi cewa yana zuwa wata rana, ranar Asabar, yana zuwa mafiya akasari Asabar yana zuwa can garin Quba ɗin. Wannan kuma ba nuna cewa kai ma ka rinka zuwa ranar me Asabar ba, shi dai yana duba yanayinsa ne da kuma abubuwa, wallahu a'lam. Akwai wani littafi na Af'alur Rasul, ya kamata mutane su neme shi, kamar na taɓa ba da reference to shi ana. A nemi littafin Af'alur Rasul, zai taimaka mana wajen mu gane, ka iya fahimtar ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kasancewar wasu sunna ko kuma kasancewar wasu wato ɗabi'a ce ta halatta. Domin akwai abin da manzon Allah yake ba za ka iya kwaikwayonsa ba, wannan ɗabi'a ce ta halatta. Ba za ka zo ka ce za ka kwaikwayi yanayin irin muryar manzon Allah ba, wannan muryarsa tashi ce. Ina fata an fahimta. Ko kuma aka zo ka ce a ga yanda manzon Allah yake tafiya, kamar yana yanhaduru min saɗai haka sauran, ka ce ba kai ma ka ce tafiya ka za ta rinka zama irin wannan gaggawa. Kowa akwai irin yanayin ƙarfi da kuma yanayin irin tafiyarsa. Ina fata an fahimta. Ko ka ce a'a baya waiwaye gaba ɗaya sai dai ya abin da kai ba ka ce ba za ka waiwaya ba, sai ba za ka dinka juya gaba ɗaya ne, to wata ran za ka faɗi. An gane me nake nufi? Saboda akwai abubuwan da yake su kuma sun keɓanta da shi, kuma ba ana nufin za ka iya koyi da shi ba ne a ciki, ko kuma koyi da shi ka ci wannan shi ma zama sunna. An gane? Allah Ubangiji mana jagoranci. To malam ke cewa wa haddathani an Maliku, ya ban labai daga Maliku an Yahaya ibn Sa'id al-Ansari, daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, wannan tabi'i ne, yana da ruwa daga wajen Anas ibn Malik. Mun sha bayani da ku akai Yahya ibn Sa'id siqa ne mashhur. An Nu'man ibn Murra, daga Nu'man dan Murra, akwai dan surutai a kansa, sahabi ne ko ba sahabi ba ne? Wasu suka ce dai sahabin manzon Allah ne, wasu suka ce a'a ba shi da suhba. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mace da tabbata a gare shi yake cewar kala yake cewa ma tarona fi sariki fi sharibi ko wa sariki wa zani, me kuke kallo game da mutumin da yake sha, ba mai shan ruwa ba, a sharib mai shan giya. An gane? Ya kuke kallo wanda yake shan giya, wa sarik da kuma wanda yake sata, wa zani da kuma mazinaci, me za ku ce game da su? Domin wayannan wasu abubuwa ne da duk mutumin kirki zai ga abin kai bai ba. An gane? Da an ce da kai mutum na shan giya, to ko kusa da kai zo sai ka gani bai ba. Amma abin mamaki, wa zalika qabla an yunzala fihim, wannan ma kafin a saukar da wani bayani ne a kansu, ba a zo da wani bayani na wani hukuncin barawo ba ko kuma hukuncin mazinaci. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ba a saukar da wannan bayanin ba. As-sariqu was-sariqa faqatu aydiyahuma jaza'an ko bima kasaba nakala min Allah. Kan nan bayani akan giya duk ba a sauko bayani akan su ba, amma dai ɗabi'a ta ɗan adam tana kinta. Domin akwai abin da yake a shari'a wanda malaman usuli suke kawo shi ne alwazi'u ɗabi'i anil isyan kalwazi'u shar'i bila qur'an. Duk abin da ɗabi'a take kinsa za ku samu wato shari'a ma ta haramta shi. An gane? Shi yasa wani da ya zo ya tambayi manzala ce mal ism, ya ce to menene zunubi? Ya ce ma haka fi nafsik, abin da yake ma kaikayi a zuciyarka shine zunubi. Wa taraddada fi sadar, ya rinka kai komo a zuciya. Wa kareta ay yuqali alaihin da kuma baka so mutane su sani. Ci wannan shine zunubi. To kaga kafin ma a saukar da wani bayani na wahayi, akwai ɗabi'a ta ɗan adam yana kallon wannan abin bai halatta ba. Ba ka buƙatar wahayi ya nuna maka cewa kisan kai haramun. Ka sani, an gane me nake, duk wanda ya kashe mutum ya san me haram ne, kuma duk wanda ya sata ya san abin da ya bai kyauta ba. Wanda kuma ya zina koda ya san bai kyauta ba, in kuma yana ganin ya kyauta a yi da matarsa, sai ka tarar shi ba zai mai yadda ba. To ba za ka ya za ka yi abin kirki kuma ka zo ka ce ba za a yi ma iyalinka ko 'ya'yanka abin kirkin ba. To kaga ɗabi'a ta sani, kuma ko da a can za ka samu akwai waɗanda ba sa shan giya. Ai ba a taɓa haramta shan giya ba sai zamanin manzon Allah. Wannan lokacin sauran annabawan ba a haramta shan giya ba, amma babu annabin da ya sha.
Ina fata an fahimta. Ba annabin da ya sha kuma ba a haramta ba. Kuma lokacin da manzon Allah ya zo har ya gama rayuwarsa a garin Makka, ai ba a haramta giya ba. Sai da aka zo garin Madina daga baya aka haramta ne shan giya, amma manzon Allah bai taɓa sha ba. Saboda ɗabi'a ba ta yi kama da ɗabi'un mutanen mai kirki ba. Ko masu shan giya, al'ummar da suka yarda da shan giya, mara shan giya a cikinsu in za a nemi shawara gurinsa ake zuwa. A ce yanzu abin da ku je gurin baban wani, ai shi baya shan mami giya, yanzu an yarda shi mutumin kirki. Ina fata an fahimta. To wannan shi ne tambayar da yake musu, ya kuke kallo game da wanda yake shan giya, wanda kuma yake sata da kuma mazinaci? Kafin a saukar da ma wani abu a kansu, ƙalu suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan adabi ne, ladabin zama da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma zai faɗa maka yadda ake ƙaunar manzon Allah. Su sahabbai suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa in ya ce da su me kaza, shi Allah da manzansa ne suka sani. Ai manzon Allah, ai sai kai ka faɗa mana menene ko yaya, kuma sun karɓa. Su ba sa jayayya da maganar manzon Allah, kuma ba sa musu a kanta, kuma ba sa auna ta da hankalinsu, domin sun yarda maganar manzon Allah shine kokowar hankali. To amma daga lokacin da ka aka manzon Allah ya faɗi magana kake so ka auna shi da ne da hankalinka, to baka gama san manzon Allah, baka san manzon Allah. Shi maganar manzon Allah ba a masa awo da hankali, kuma ya fi kowace magana dacewa da ne da hankali. An gane, ya fi kowace magana dacewa da hankali, kuma in ya faɗi magana ba a auna shi da hankali. Wannan shine imani. Shi yasa za ka ce la ilaha illallah Muhammadun ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka yarda ba abu wanda za a bautawa sai Allah, kuma ka yarda annabi Muhammad wa ya aiko shi? Allah ne. Tunda ko Allah za ka bautawa, kuma ka yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya aiko shi, to kenan duk abin da manzon Allah ya faɗa maka saƙo ne daga wajen wa? Daga wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce da kai wa ma yantiqu min anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Shi baya magana son zuciya, duk yadda ka ga magana. To shi kuma maganganun manzon Allah akwai wanda mafiya akasarinsa wato ruwaya ce daga hadisai nashi na sahabbai da suka riƙa kawowa wanda suka rayu da shi. Wasu kuma za ka zo ka tarar ƙur'ani ne kuma yake mai hikayantowa. Wa'anda dai suka kawo ƙur'ani su suka kawo mana mai hadisan, su ne dai suka ce wannan ƙur'ani ne, kuma suka ce wannan shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka san manzon Allah shine sallama masa akan maganarsa, ta yi ma ko ba ta yi ma ba, sai ka ce sam'an me wa ba'a. Shi yasa da aka zo gurin Abubakar ibn Abi Quhafa sai aka kawo masa wata ƴar shubha a gani ko imaninsa zai dan me girgiza. Aka ce ka ji abin da wannan abokin naka ya ce? Ce me ya ce? Ya ce wai cikin daren nan ya tashi daga garin Makka, wai ya je Baitul me Maqdis, kuma daga nan ya ce shi ya faɗa muku? Ya ce to na yarda. Ba shi kenan ba. To wannan ita ce ƙauna ta ar-rasul sallallahu alaihi wasallama. Wa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala ni waqi'un. Da abin da manzon Allah ya faɗa mu a wurin mu tabbatacce ne, muna da yaƙini maganar sa ta tabbata. Allah ya sa mu gane. Sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa sun fi kowa sani. Kada ku manta irin wannan kalmar manzala ta gaya sabai ce kun so wace rana ce wannan? Suka ce Allah da manzansa sun fi kowa sani. Ƙarshe da yake kuma sun san ranar. Yanzu ai kun san wace rana ne ko? Na ce wace rana ce yau, wace rana ce yau? Alhamis ce. In ka ce malam ya fi sani wannan kuma ka mun shari. An gane ni ba ni kakka kai ni wannan matsayin. Kawai ka sani yau wace rana ce, Alhamis ne. Amma in manzon Allah ya kalli sahabbai ya ce yau wace rana, ya ce Allah da manzon sun fi kowa sani, ya faɗa musu wace rana ce su sallama. Wannan shine biyayya ga manzon Allah. Sai yake ce da su kun san wace rana ce wannan? Suka ce wallahi Allah da manzansa sun fi kowa ne sani. Wane gari muke? Suna maka fa, 'yan Maka ne, a Maka aka haife su, wasu ma shekarunsu ya girme shi, sun girme shi. Ya ce kun san wane gari muke ciki? Suka ce Allah da manzansa sun fi kowa sani. Faɗa mana wane gari ne mun yi sallama.
In ya ce da su ko ina ne, sam'an me wa da'a. Shi yasa manzala ke cewa inna Allaha tara li ashabi. Wannan sahabban Allah ne ya zaɓa masa su. Zaɓe ne daga Allah malam. Kuma baka taɓa samun wata ruwaya inda manzala ya ce in na tambaye ku ba ku ce Allahu wa rasuluhu me a'a, ba za ka taɓa samun ruwayan nan ba. Ban sani ba ko akwai shi, amma ni dai ban taɓa gani ba. Ɗan karatun da ne ɗan ƙanƙani bai je ko ina ba, a halari da Ishmawi da muke karantawa. Amma za ka samu wato ladabin da ƙauna, ina fata an fahimta, da irin sallamawa manzan Allah komai sallallahu alaihi wasallama. Wani gari ne suka ci Allah da manzansa ne kowa sani. Wani wata muke ci Allah da manzansa suka sani. Ya ce yau ba yau mun nahar ba ne, suka ce ita ce tun da ka ce abin da ka faɗa ɗin nan dai shi ne dai. Wannan garin ba gari kaza ba ne haka. To kuma sai aka yi musu wani karatu na musamman cewar jininsu ya haramta, waye dukiyar ta haramta, ka hurmati ne yomi kuma haza fi shahari kuma haza fi baladi kuma haza. Aka yi musu wani sabon karatu da ban san shi ba. An gane? To sai ƙala manzala ke cewa to shikenan. Ya ce hunna fawahishu, kun ga wayannan abubuwan da faɗa alfasha ce mana, ba su ba. Wa fi hinna uquba, kuma a ciki akwai uquba a duniya wa lahira. Ka sha giya ko kai sata ko kai zina, bai yi ba. Wa aswa usariqa, a wata ruwa wa aswa usaraka, ya danganta ga ruwa da kowace ne da ma'anarta. Wato amma a cikin Muwaɗɗa dai wa aswa usariqa, an gane, wato mafi munin sata, allazi yasriqu salatahu, wanda yake satar sallansa. Kun san dalili? Kun san barayi? Shi barawo ba sata abu yake ba. Kuma me yasa ake satar abu? Liyantafi abihi. Haka ne? Yana sata abu dan ya amfana da me? Da wannan abu. Bara ya ɗauke maka ya azin nan yana masallaci, wani masallaci wani ya ce subhanallah, yanzu fa ya sa caji a nan, barawo ya ɗauke. An gane? Babu handset ɗin, ya bar shi da abin. To wancan barawon ai ya saci wannan handset ɗin domin shi ya me? Aƙalla zai sai da shi a banza. Haka ne? Tun da dama abin nan ne, tsakin banza ne, in ji Hausa suka ce a me yake karewa? A faro-faron banza. Tun da ta banza ce ya samu sai sai da ita shi ba me a banza. Ba ruwansa, ya ɗauki kuɗin kuma ya je abin banza da ita. Amma dai shi ɗabi'atan yana kallon yami ya amfana da wannan abin tun da wani abin da. To shi kuma wanda ya saci sallarsa ba, shi kuma amfaninsa ne a lahira fa ya saci. Ka kusa duk duniya waye wawan ɓarawo a cikinsu? Eh? Da wanda ya yi wa kansa sata da kuma wanda ya saci kayan wani, waye wawa? Wanda ya wa kansa sata. To abin da ake da shi ake kira wannan, aka ce wa aswa isaraka, wato mafi munin sata. Waye shi? Shine allazi yasriqu salatahu, wanda yake sata sallarsa. Sallar da zaka kai ta ga Allah a baka lada, to sai ka sace ta. Ƙalu suka ce wa kaifa yasriqu salatahu ya rasulullah, ya manzo Allah, ya kuma mutum zai sace sallarsa? Domin su suna kallon to ita kuma sallah ya za a sace ta? A yi musu bayani duk abin da aka ce sun yarda. Saboda ƙauna da suke wawa manzan Allah sallallahu ba sa ce da shi a su ne suke cewa sami'na ne wa ata'ana, su dai kawai mun ji mun me mun bi, ba wa'yancan ba sami'na ne wa asaina wa ushribu fi qulubihim al ijla bi kufrihim. Kaga Allah ya sauke. To amma wa'annan sami'na ne wa ata'ana, mun ji kuma Allah mun maka biyayya. Allah tare da ni. To waye kowa irin wannan sata?
Sai ce da ke sata sallah. Shi Rasulullahi, ya kuma mutum zai saci sallarsa? Qala la yatimmu ruku'aha, ba ya cika ruku'unta, wala sujudaha, baya cika sujjadar sallar. Wannan hadisin Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawato shi ta tafarki na Abu Qatadah al-Ansari, shine Harith ibn Rabi'i. Akwai ruwaya ta Abi Sa'id al-Khudri, akwai kuma ruwaya ta Abu Huraira. Ba wannan ba, ruwaya ce ingantattu wadda aka rawaito da irin waɗannan ma'anoni. Kan nan za mu iya samu ma ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar bai yi sallah ba duk mutumin da baya cika ruku'unsa da kuma mai sujjadarsa. Bari mu ɗauko magana ta Huzaifa ibn al-Yamani. Huzaifa ibn al-Yamani ya zo ya da wani mutum yana sallah. Mutumin da ba a cika ruku'u, ba a cika mai sujjada, ya kira shi ya ce zo nan. Ya zo. Ya ce yau shekara nawa kana irin wannan sallah? Ya ce shekaru kaza kaza. Ya ce baka taɓa sallah ba, baka taɓa yi ba. To shi sa shi kanshi musi'u salatu, idan kun karanci bayanansa kun san babban laifinsa rashin cika sujjada ne da ruku'u da kuma tsayuwa da wa'annan zama, ba a samu nutsuwa ba. Shi yasa in kun duba duk maganganun da ake faɗa masa sai a ce da kai sun mata atadi, sun ma kaza. Ka gane me nake nufi? Eh, hatta ta atadila kai ko hatta ta ma'inna sajidan, hatta ta atadila ne qa'iman. Wato sai an samu itidali, an samu inani a cikin sallah. To waɗannan shine abin da ake buƙatar ɗan adam a cikin sallah ya aikata, a samu me nutsuwa. Shi yasa Huzaifa ɗan Yamani ya ce zo na ce baka taɓa sallah ba, dan da kake baka taɓa sallah ba. Domin me? Bai cika ruku'u ba, bai kuma cika me sujjada ba. Na ga lokaci yayi, za mu dakata a nan shi Allah tabaraka wa ta'ala. Kadda wani ya saci sallarsa, in Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora kuma mu ci gaba akai. Allah mana jagoranci.
Yanzu sallah, tasbihi da ake uku uku a cikin sujjada.
Tasbihi?
Da ake a cikin sujjada guda uku uku da ake, idan mutum yanzu ya yi guda ɗaya ko biyu, To bai cika sallah.
Ba ta yi ba. To ai kai guda ɗaya ba za ka samu wannan nutsuwar ba.
Na'am.
Idan kai ƙwaya ɗaya, misali ka zo ka ce kawai subhana rabbiyal ne kawai ka miƙe, yaushe nutsuwar take? Abin da ake buƙata sai an samu mai iminani, a samu wannan nutsuwar. To shi kuma aƙalla ka yi guda nawa? Uku. Amma an ka buga subhana rabbiyal ala kawai buga, an kana buga za ka ɗago ai. Wace ce dogon? Tana cikin tasbihi na ruku na sujada? Tana daga ciki? Ka tambaya ne ko? Akwai su, amma dai wannan doguwar ka dai ɗauko wanda manzo Allah yake ƙarshen rayuwarsa, wanda yake ta'awili na idza ja'a min nasrullahi wa fata.
Amma malam, idan mutum ya yi ko biyu sallarsa ya yi ko a'a? Idan ya yi guda ɗaya ko biyu sallarsa ya yi?
Ba a ce da kai bai yi ba. Wato ba na son mu tafi in ya yi ɗayan fa ba a ce da kai bai ba, amma fa ya tabbatar an samu me wannan ina ɗin ita ce matsala ai. To ni kuma malam ƙwaya ɗaya za ta samar da wannan nutsuwa? Bi ma'ana kan ka yi su ka ɗaura goshin ka me a ƙasa ka nutsu, shi ake nema. Ya ce sun masjud hatta tatma inna me sajidan, sai an samu wannan me iminani din, sai ka samu nutsuwa. Shi kenan yana haka subhana rabbil ala sai dago.
Sai ci gaba da tasbihi.
Eh?
Sai ya yi wasu addu'o'i haka.
A to za ka yi addu'o'i, to ka ƙarasa guda uku mana, sai ka ƙaro addu'o'i. An gane? Tunda dai za ka iya yin addu'o'i ba sai ka ƙarasa guda uku ba. Sai ka ce subhana rabbil a'la, ba sai ka ce wa bihamdihi ba, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, ka faɗa su uku, kan nan sai ka tafi ka je sai ka ɗago. Manzon Allah sallama fa in yana yi, ku duba sallar da manzon Allah ya yi da Huzaifa ɗan Yamani da sallar da ya yi da Abdullahi ibn Mas'ud, da yanda sallar take, ku dubi wannan sallar da manzon Allah ya yi. Ya ce wallahi ya yi tsayuwa, Tsayuwa ce fa aka karanta Bakara, aka karanta Nisa'i, aka dawo aka karanta Ali Imran, aka yi waye a ciki, aka yi ruku'u kusan daidai tsayuwar ko kusa da ita, aka ɗago daga ruku'u kusa aka tafi sujada kusan irin wannan tsayuwar. Kenan sujadan ma an ɗauki mai lokaci ana yi. A cikin hadisi ingantacce mun yi shi a nan lokacin da muke yin littafin nan Umdatul Ahkam, cewar manzon Allah fa in ya ɗago daga sujada kafin ya tafi sai mun ce ko ya manta ne. Mu kuma in liman yayi wannan sallah me za mu masa? Tasbihi za subhanallahi subhanallahi. An gane? Amma manzon Allah ke cewa idan ya ɗago haka daga abin nan bai da sajada ta yi wannan nuhujin da yake ci, wallahi sai mun ce kai manzo Allah mantawa ya. Sallah ce ake yi. An gane?
Assalamu alaikum. Malam, cikin tambayoyi da ake yi online akwai wadda ta kalli karatun satin da ya gabata.
Na'am.
To tambaya da wani ɗan uwa yayi a nan kan yanka da ake ba bismillah, misali na ahlul kitab ya halatta. To sai ta ce ita inda suke zama mai gidanta yakan siyo naman da ba a yi bismillah ba, sai dai bata bayyana cewa mutanen mushrikai ba ne ko ahlul kitab. Kasancewar ya fi arha shi yasa yake siyowa.
To ai ba arha zai duba ba, halacci shi ya kamata ne ya duba. Bari faɗa muku abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta mana cin abincin me ahlul kitabi da kuma yankansa. In suka yanka, in dai ahlul kitabi, waye kuma ahlul kitabi? Wanda yake nasara ko kuma wanda yake me yahudu, waɗannan su ne ahlul kitabi. Ina fata idan suka yanka abu za a ci, amma faɗa sharaɗi sai an samar da zubar da jini. Kenan ba mujiradin ahalin kitabi ya kawo maka abinci ba, a'a, wannan naman an zubar da jininsa ko ba a zubar ba. Iza zabahuha to shikenan jaza mai akulu. Amma idan kuma ba a zubi aka samu ba, da farko kenan. Kannan idan ba ahalin kitabi ba ne, ya zama atheist ne, kamar yanzu aka zo ka tara mafiya akasarin Turai yanzu atheism ne ake, ko kuma ya zama suna da gumakansu da suke bauta kamar su India, China da sauransu. To shi ko ya yanka ya yi bismillah ba za ka ci ba. Ya ce bismillah, kun gane me nake nufi? Yawwa, mutumin da kake bautar gunki, kai ka sani ko bai da addini, kawai kaga zai yanka ya ce bismillah ya yanka mushi, ba ka ci. Ko ba ma guje wanda bai da addini ko yana da wani addini da yake na gargajiya ko ana, to shi ba a cin yankansa. To kai kuma da kake, ina fata an fahimta, da kake abin da kake kallon a'a kawai kake bibiyar naman da ya fi mai araha, ta baka fahimci addini. Shi addini ai ba araha ake duba ba, wane ne shari'a ta me ta halatta mana. Idan babu ga kifi ai shi kuma dama can ba ruwan ba a yanka shi, da haka ko kafiri ne ko mushriki ne ko waye in ya dafa kifi za a ci, domin shi kifin halal ne. Ina fata an fahimta. Da haka wannan ta gaya mai gidanta a dinga ɗan dubawa dai, a daina duba arhar, a duba wane ne halal. Kuma na san in dai ɓangaren Turai ne da ko ina ne sukan yi ƙoƙari saka in dai kaga su rubuta halal ɗin nan da minute ba ƙarya suka ba. Yawanci muka sanya su cikin mizaninmu ne sai mu ɗauka ƙarya suke yi. Ka san lokacin suka yi abu sai mu ɗauka kamar mu ma ko su ne. In ɗan Najeriya ne ya rubuta maka halal ka, to gaskiya ka ƙara bincika. Amma in dai bature ne ya rubuta maka ne halal, shi fahimi ne da gaske yake, wannan ya bi ƙa'ida ta me ta shari'a. Ina fata an fahimta. To wannan, to kan nan idan aka zo maka da abinci daga waje waɗanda ba musulmai ba kuma mushrikai ne, kawai suka rubuta maka halal, kuma ka san duk garin babu mai ba musulmi ko ɗaya, to ta ina ya zama mai halal? Don ko su suka yanka shi suka yi bismillah bai zama mai halal ba, domin su ba sa cikin wanda Allah ya halatta mana mu ci mai abincinsu. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta menene hukuncin sallar mutumin da idan ya zo yi sujuda Sai bayan shi haka ƙugun sai ya riƙa bayyana sakamakon guntuwar riga da ya sa. Sallar ta yi ko ba ta yi ba?
To a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai karanci ma na tufafi da wasu suke fuskantarsa. Misali, akwai hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, akwai kuma na Abubakar ibn Abi Shayba, kusan duk hadisi ɗaya ne da ake magana wajen sujjada. Aka ce idan aka tafi sujjada kada mata su ɗaga hatta yarfa ar-rijal, har sai mazajen sun ɗaga. Li Allah tariyanna aurati rijali ko li Allah tariyanna aliyati rijali min ajali mi diqil azar. Idan izari ya zama ya kunci, tun aka yi sujjada gaba ɗaya su matan da suke baya sai aka ce kar su ɗago sai mazan sun ɗaga tukun daga sujjada, domin kar su riƙa ganin al'aurar saboda izarin yayi mai kunci. Wannan Ibn Salama wanda yake mutane sallah a garin Makka, ai kaga ai shi yaro ne ƙarami ma wanda har abubuwa suka ɗan bayyana nashi. Har wata mata ta ce kai shekararsa 7 ku kare yaro ne, sai Allah ku ɗan samu ɗan izari ku sayawa limamin kuma lokacin na ɗan jiran sallah a can garin Makka ɗin. So idan yanayin tufafin mutum ya sa a cikin sallah wani ɓangare na jikinsa ya bayyana, wannan baya rusa masa ne sallah idan ya kasance akwai kunci ko kuma larurar aiki ce ta sa ya sanya wannan mai tufafi. To amma idan mutum na da tufafi mai yalwa to gaskiya ya sanya, amma idan babu shi ya zama tufafin da yake, saboda mu nan muke ta magana wani Allah kaɗai ne ya san yanda yake. Za a ga wani kai kake kallon kamar kai yake. Ka san na ce mukan yawan aje mutane akan me manzalin mu, sai ka ɗauki mutum ka ɗauka irin kai ne, tunda kai ka fi ƙarfin tufafi sai ka ɗauka kowa ma fi ƙarfin me tufafi. Wallahi wani bai fi ƙarfin tufafi ba, suna nan kuma da yawa, kuma kuna tare da su, kai dai ba za ka iya gane ba dai baka da lura. To sai a yi haƙuri don wannan bayyana abin baya rusa mutum sallah. Allah ya sa mu gane. Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
Yin sallah kamar ta la'asar saboda ganin ruwa amma lokacinta da ɗan saura bai cika ba, sai a tayar sallah ta la'asar.
Ban ji ba.
An samu saboda hadari. Ana kamata ya yi ta ƙarfe 4 ko da minti 5. To sai aka ga hadari saboda gurin bai da rufi, sai aka yi ta saura minti 10.
A saura minti 10 lokacin ta yayi?
Eh, ga ƙa'ida yadda ake yin ta biyar, ai huɗu ko 4:05.
Abin da nake faɗa, ka san ƙa'idar yadda ake yi daban, lokacin kuma shigar sallar me daban.
Eh, lokacin shigarta
Idan a shari'a wannan lokacin sallar yayi, gaskiya an aka yi sallar na bata yi ba.
bai yi ba.
Ana iya yin sallah kafin lokacinta idan dalilin haɗa ne sallah ne ya sa. Amma misali an yi sallah haka kawai sai a zo sallah ita kwaɗe za a yi ta saboda tsoron wani abu a yi ta kafin me lokacin ta, wannan babu wani bayani gaskiya na sunna da muka samu cewa za a yi aika. Da haka duk wanda ya sallah kafin lokacin ta irin wannan sallah babu ita, shi an sake ta.
Malam, ɗalibi ne yake da exam ƙarfe 3, to ya yi sallan azahar, zai iya dai ya haɗa sallar la'asar a lokacin.
Ita ƙarfe 3 da yake da jaraba yaushe zai gama ta?
Exam da ya kasance ƙarfe 3 ne zuwa ƙarfe 4. To akwai yawan mutane da ba zai kai shi ya rubuta.
Abin da ke faɗa za a yi jarabawa ƙarfe 3 zuwa ƙarfe nawa?
Ƙarfe 4.
To menene kuma ya faru, mai matsalarsa?
To malam, CBT exam ne malam.
Eh?
CBT exam ne. Akwai mutane da yawa. To watakila lokacin za ta iya ƙarfe 4 bai kai shi, bai kai wannan mutane.
To idan bai kai shin ba, ai ita sallar la'asar tana fita ne idan rana ta me ta faɗi. Da haka lokacin la'asar ɗin nan har yanzu ba mu har ya gama jaraba ba ta faɗi ba. Kana fahimtar magana ta? Yawwa, domin ku gane ba ana nufin wai sallar azhar, sallar la'asar ƙarfe 4 ba ne kawai misali. Tunda dai mu yanzu agogo muke faɗa. An gane? To amma dai idan inuwar mutum ta kai me tsawonsa ba da zillin me nahar ka cire ta wannan zillin zawali ɗin, An cire ta ta kai tsawon mutum, to an shiga lokacin mai azahar, lokacin la'asar. To daga wannan lokacin la'asar ɗin har lokacin da inuwar mutum za ta ninka shi, duk lokacin la'asar. Kana fahimta? Duk lokacin la'asar ne. To za ka shiga jarabawa ƙarfe 3 har 4, in ma za ka kai har 5:30, 6, rana ba ta ne faɗi ba, har yanzu akwai lokacin da za ka yi sallar mai la'asar. Za ka sai ka yi haƙuri ka gama jaraba ka yi sallar la'asar. Wannan baya zama dalili ka zo ka ce wa za ka yi wannan, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To kamar misali yanzu hadisin da yake bayani akan duk mutumin da ya rasa sallar la'asar, da ya rasa sallar la'asar, wanda ya yi kamar asarar iyalansa da dukiyarsa gabaki ɗaya.
Haka manzo Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. To sai zamanto cewa an yi jam'i sallar asar, kai baka samu sallah ba. Har sai rana ce ta faɗi, kai wani asara, ko kuma idan jam'in ya wuce kai wani asara.
To manzala ke cewa duk wanda yake taraka salatul asr ko man fatahu salatul asr. Kaga ai manzon Allah dan ya gwada mana haka ya faɗa mana wanda ya rasa sallar asar ɗin. Domin wata rana sallallahu alaihi wasallam an yi sallah ta la'asar, sai ya ce to wallahi ya so ya sa wani ya yi ya je ya kira sallah a tada ya kama wani ya yi limancin, shi kuma ya kwasu wata jama'a su ɗauki kirare su tafi gidajen waɗanda ba su halarci sallar ne la'asar bai ce fa'u harriƙa alaihim buyutahum, in ƙona musu gidajensu a kai. A wata ruwa yake cewa lola ma fil buyuti minan nisa'i waz zari'a, da ba dan abin da ke cikin gidajen na mata ba wanda su kuma ba dole ba ne su zo, da kuma sauran yara ƙanana da ba sai sun zo masallaci ba, da na aikata wannan abu. To malamai suka ce menene rasa sallar la'asar? Su a dafan aka ce ka rasa sallah malam bai baka same ta a jami'i ba, kawai shine ka rasa sallah. Amma tun da yanzu akwai ɗan rauni, to domin mu ɗauko duk da ɓangaren malikiya suna kallon ita jam'in ma bata zama wajibi na sosai ba kenan, ko da ka yi sallah kai kaɗai suna kallon kana da me sallah. To sai mu ce da kai daga lokacin da ba kai sallar la'asar ba da gangan har rana ta ne ta faɗi, to ka shiga ciki. An gane me nake nufi? Ta shiga ciki. Amma dai wara'an ka koma kan wancan. An gane? Ka ji a ranka in ka rasa me jam'in la'asar kamar kayi a saka ce fa annama wutir ahalu wa maluhu, kamar kayi asarar su ne. A ce kawai kana zuwa ka ji an ce da kai gidanka an yi gobara, ba mata ba ƴaƴa, kowa ya mutu, ina wane ya mutu, ina wane ya mutu, ina wane ya mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka tafi motocinka a ce duk sun ƙone, bankinka dama yan CBEX ne baka sani, sun naɗe sun gudu. Ana fahimta magana ta? Yanzu ka yi haka su ba ka da kowa, ba ka da komai. To irin wannan asara ita ake gwada maka akan wanda ya rasa sallar ne la'asar, ko ya barta ko ta kubce ma. An gane me nake nufi? To kaga akalla ka dan matso gaba gaba, kar ka yadda ma me ka rasa ta a me a jam'i, saboda tana da daraja. To shi yasa malamai suka yi ittifaqi, mafiya akasarin malamai kan sun tafi akan salatul wusta wace ce? Suka ce la'asar ce. Hafizu ala salawati wa salatul mi wusta wa qumu lillahi qanitin. Suka ce salatul wusta ce salatul mi asar, sallar la'asar. Ban ce da kai wasu ban ce azhar ba, amma wasu kuma ban ce da kai me asubahi ba, amma dai an fi tafiya akan sallar wusta sallar la'asar ce saboda darajarta. Aka ce a kiyaye salloli, wannan dai sallar la'asar din a bata kariya saboda darajarta. Magana da kansa yake ta shagaru na an salatul wusta, sun shagaltar da mu akan sallar wusta, kuma na nufin sallar ne la'asar, ya ce sai da rana ta faɗi. Allah ubangiji wani lokaci ya riga ya ƙure, ku ya haƙuri, na sa akwai masu tambayoyi. In Allah ya kai mu wani lokacin ko gobe ma muna da karatu, mutum ya iya ajiwa ya tambaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.